Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta na rundunar haɗaka ta Operation Haɗin Kai ta wargaza wani shirin 'yan bindiga da suka so kaiwa a Gamboru Ngala tare da hallaka da dama daga cikinsu. Kakakin rundunar, Kanal Sani Uba, ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya yada a jiya Lahadi, yana mai cewa an yi ba ta kashin ne akan hanyar Gamboru Dukuwa zuwa Marte. Ya ce wannan na zuwa ne kwanaki bayan da dakarun ƙasar suka yi nasarar hallaka 'yan bindiga sama da 50 a wata gwabzawa da suka yi a jihar Yobe. Waɗannan labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Cibiyar da ke sanya idanu kan almundahanar kuɗaɗe tsakanin ƙasashe ta zare sunayen ƙasashen Najeriya, Afirka ta Kudu da Burkina Faso da kuma Mozambique daga cikin ƙasashen da ake aikata wannan mummunan aikin. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Cibiyar, wadda ke gudanar da binciken kwakwaf kan yadda ake hada-hadar kuɗaɗe tsakanin ma'aikatan gwamnati da hukumomi ko kuma cibiyoyin gwamnati, ta ce duk da cire waɗannan ƙasashe cikin baƙin littafin ta, amma dai har yanzu za a ci gaba da sanya idanu sosai a kansu. Cibiyar ta ce bayan binciken da jami'anta a ƙasashen suka gudanar, sun gano ci gaban da aka samu a ƙasashen da kuma ƙarfin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasashen suka samu. Da take jawabi, shugabar cibiyar Eliza de Anda Madrazo ta ce cire sunayen ƙasashen ci gaba ne kuma ya zama abin tarihi ga nahiyar Afirka baki ɗaya. A cewar ta, an cire Afirka ta Kudu ne bayan rawar da ta taka wajen rage yawan kuɗaɗen da ake hada-hadar su ta barauniyar hanya don ɗaukar nauyin ta'addanci, yayin da Najeriya kuwa ta samu nasara wajen haɗa kan hukumomi da ma'aikatan gwamnati da nufin yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa. Ita kuwa Mozambique ta samu wannan nasara ne bayan da ta haɓaka ɓangaren ta na musayar bayanan aikata laifukan almundahanar kuɗaɗe tsakanin hukumomin da suka dace, inda ita kuma Burkina Faso ta yi ƙoƙari wajen tsare lalitar gwamnati daga 'yan harambe.
Ta ƙungiyar Amnesty International ta zargi shugaban Tanzania Samia Suluhu Hassan da haddasa tsoro a zukatan 'yan adawa a daidai lokacin da ƙasar ke tunkarar zaɓen shugabancin ƙasa. Amnesty ta bayyana damuwa kan yadda ake tsare 'yan hamayya babu gaira babu dalili tare da yi wa wasunsu barazana. Samiya mai shekaru 65 a duniya na fatan lashe zaɓen da gagarumin rinjaye kamar yadda aka gani a shekarar da ta gabata. Kwana ɗaya bayan da rundunar RSF ta yi iƙirarin ƙwace iko da birnin El Fasher da ke yankin Darfur ta Arewa a Sudan, yanzu haka ƙungiyoyin agaji sun fara nuna fargabar yiwuwar ƙara jefa fararen hula a cikin ƙuncin rayuwa. Caroline Bouvar ita ce shugabar ƙungiyar agaji mai suna Solidarité International da ke da babbar cibiyarta a Tawila, tazarar kilomita 60 daga Alfashar, ga abin da take cewa.
Il y a eu hier une très grosse offensive des FSR.
Lalle a jiya an samu mummunan farmakin dakarun RSF kan birnin Alfashir. Sun kai farmakin farko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, daga nan dakarun gwamnati suka mayar da martani. Amma duk da haka dakarun na RSF sun yi nasarar mamaye ofishin gwamna da ke dab da shalkwatar bataliyar soji ta shida da ke birnin. Washe gari, wato jiya Lahadi, dakarun na RSF sun sake yin lugudan wuta akan barikin, inda daga ƙarshe barikin ya faɗa hannunsu. An gudanar da shagulgulan nuna murna da wannan nasara a cikin birane da dama na yankin kamar Janina, Zalingei da Nyala. Wannan lamari ne da ya tilasta wa ƙungiyoyin agaji dakatar da ayyukansu. Tabbas mutane sun gudanar da bukukuwan nuna murna, ciki har da yin harbe-harbe a iska. Amma a gefe ɗaya, wasu daga cikin dakarun da ke biyayya ga gwamnati sun ci gaba da nuna turjiya a wasu unguwanni na waɗannan birane.
Caroline Bouvar kenan, ma'aikaciya a ƙungiyar Solidarity International. To can kuwa a Gina Conakry, Amnesty ce ta fitar da wani rahoto kan ayyukan cin zarafin bil'adama da ke wakana a kamfanin sarrafa man girki na Sogipa mallakin gwamnati. A cikin wani rahoto da ta fitar a ranar Alhamis da ta gabata, Amnesty ta soki wani shirin gwamnatin ƙasar na faɗaɗa ayyukan kamfanin Simandou zuwa shekarar 2040. Tana mai cewa shirin zai matuƙar illa ga muhalli da kuma albarkacin gona. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ce yake da alhakin tantancewa da kuma sahalewa ƙasashen da ke sha'awar jibge dakarunsu a Gaza, a wani ɓangare na cika ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wutar da ta kawo ƙarshen rikicin. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Har Yanzu dai babu cikakken bayani kan ko ƙasashen Larabawa da ke Gabas ta Tsakiya na da sha'awar kai nasu dakarun ko kuma a'a, duk da cewa mayaƙan Hamas sun sha alwashin ci gaba da riƙe makamansu. Ko da yake Amurka ta ce ba ta da sha'awar kai dakarun ta zirin Gaza, amma tana tattaunawa da ƙasashen Indonesia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Masar, Qatar, Turkiya da kuma Azerbaijan, waɗanda dukkaninsu ke sha'awar jibge dakarunsu. Netanyahu ya ce tuni Amurka ta amince da tsare-tsaren da za a bi wajen tantance ƙasashen, kuma san ba za a amincewa ƙasashen da a tarihi ke da mummunar manufa kan ƙasar ta Yahudu ba. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da Netanyahu ya nuna adawarsa da sha'awar da Turkiyya ta nuna na shiga cikin ƙasashen da za su jibge dakarunsu a zirin Gaza. Turkiyya ta ce idan ta samu dama za ta jibge dakaru 10,000, to amma Isra'ila na ganin cewa ƙasar 'yar adawar ta ce, kuma hakan ya sake fitowa fili ganin yadda ta shige gaba wajen sukar Isra'ila a lokacin da take kai hare-hare a zirin Gaza.